Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan bidiyo na shirya shi ne musamman saboda na yi kira zuwa ga waɗansu hukumomi da manya da abin ya shafa, in tuna musu wani al'amari da yake kansu. Na farko, kowa ya ga wata yarinya da take yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, hukuma ta kama ta bisa ga ƙara da waɗansu wai majalisar malamai ta jihar Kano ta shigar cewa a kama ta tana yin ba daidai ba. Dukkan wanda ya saurari hirar da Freedom suka yi da ita da irin amsoshin da take bayarwa, zai ji cewa babu wasu nau'i na nadama ko da na sani a tare da ita. Domin abin da ta maƙale take ba da amsa a kansa shine zage-zage da take yi a social media za ta daina. Duk da mai tambayar iya ta tambayar ta akan baɗala da abubuwa na raye-raye da zance na batsa da abubuwa, har ma da kansa yake cewa ko baki da ƙwaƙwalwa. An ga kina yin wasu abubuwa na rahin ƙwaƙwalwa ko akwai taɓin, akwai ma maganar da ya faɗi. Ya ce mata ko dai kina da bakin iyaye ne a jikinki? Abin kunya. Kaga ashe wato duk wanda suke wannan abubuwan a social media wawaye ba su sani ba, duniya kallo take musu suna da bakin iyaye. Ina hau ɗin da ta wuce ka ringa mu'amalar da duniya za ta ɗauka bakin iyaye ne ke binka? Ina asarar da ta wuce wannan a haihuwa? Ina iyayen banza sama da iyayen irin wa'annan? Ku haifi ƴa, in kai ubanta ka tsufa baka da ƙarfin da zaka iya sa ta a ɗaki ka zane ta, wataƙila tana da yaya da zaka iya sa ya hukunta ta, wataƙila kai uban kana da ƙani, in ba dangi ba ne tarwatsatsen dangi, a ce a dangi yadda ka haifa wacce in zaka sa ta a ɗaki ka kulle ta, ka zane ta yau, ka zane ta gobe, gobe ka zane ta, jibi ka zane ta, in dai akan gyara ne, ba wani maƙocinka da zai fito ya ce ka ci zalunta. In ba iyayen banza ba, wannan iyaye ne za ga sun yi watsi da 'ya'yansu akan titi. Ka ji fa, 'ya mace budurwa mara aure za a kama, amma a ƙofar hotel aka kama ta. Amma wani ɗan daudu fasiki wa shine ya fito yake cewa wai masu cewa an yi ƙararta an kama ta ba wani ne ya yi ƙararta ba, ita da gwamnati ne. Wai yake ba da labarin yadda aka yi aka kama ta. Mun zo mun je gidanmu da ita, wani saurayinta ya kiranta yana hotel. Ka ji fa, ka ji ƴarka a social media ana cewa wai wani saurayinta ya kiranta ta tafi gurin ta hotel. Kana uba, kana garin Kano, kana ji, saboda kai ma uban dama ɗan tasha ne. Wai wannan har jira kake wai hukuma ce za ta kama wannan yarinyar ba kai ba? Wai hukuma ce za ta kama wannan yarinyar ba kai ba? Ina asarar ta wuce wannan? Ina asarar ta wuce wannan? Ba dole ma ka zargi iyayen wayannan ba. Abinda na shirya wannan bidiyon a kai, na shirya wannan bidiyon ne saboda abubuwa kamar haka. Na farko, ‘yar manuniya ta nuna cewa ashe dai al'umma tana iya yin wani haɗin kai, yanda in an ga wani yana yin ba daidai ba, za a iya ƙalubalantarsa a higar da shi gaban hukuma kuma ta kama shi. To lalle sakacinmu ne kenan. Na farko kenan. Na biyu, na faɗa a bidiyon da na yi a baya ɗazu ko jiya cewa ita kanta gwamnati akwai sakacinta, hukuma akwai sakacinta. Yau da za ka yi bidiyo ka ci mutuncin hukumar 'yan sanda ko ka ci mutuncin gwamnati, a yau za a fara neman ka, a satin nan sai an san yadda aka yi aka kama ka. Amma wa'annan yaran saboda hurumin Ubangiji suke shiga, hurumin addinin Musulunci suke shiga, hukuma ba za ta yi wani abu a kansu ba har tana jiran sai an kai musu ƙara. Har hukuma tana jiran sai an kai mata ƙara. Amma in kai ga huruminta, to abin da nake so, ƙashin bayan wannan bidiyon da nake yi shine wannan hadisin da nake so in istidlali a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkarin, man ra'a minkum munkarin, dukkan wanda ya ga wani mummunan abu da ake aikatawa a cikin ku, ya ga ana yin wani mummunan abu, falyughayyirhu biyadihi, to ya canza wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba shi da iko ya canza da baki, fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba shi da iko ya ƙi abin a zuciyarsa.
To wannan hadisin gaba ta farko da wa ake? Hukuma da ke ake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ba wanda yake da ikon in ya ga ana abu ya canza da hannunsa in ba hukuma ba. Duk ƙarfin ƙwanjinka, duk ƙarfin kuɗinka, musulunci ma bai yadda in ka ga mutum yana barna ka je ka dakume shi da kokawa ko ka rirriƙe shi ba. Wannan hukuma, wannan hadisin gabar farko da hukuma kadai ake. Hukuma, in baki fahimci wannan hadisin baki fahimta kadai wannan gabar ke kadai kike iya aiki da ita a duniya. Ba wanda aka ce duk ƙarfinsa in ya kana aiki ya rirriƙe ka, a'a, hukuma ce. Falyughayyirhu fa biyadihi, falyughayyirhu fa biyadihi, wannan hukuma ce. To kaga hukuma ki sani. Ai kuma annabi ya ce fa illam yastadi fa bilisanihi, in baka da ikon canzawa, wato in kai ba hukuma ba ne, ba a baka lasisi amma uniform ko wani ID card ko wani immunity ko wata dama, kai ba hukuma ba ne, to fa bilisanihi, wannan ka canza da harshenka. Abin nufi shi kuma wannan gabar ta biyu da malamai ake. Duk wanda yake malami ne shi kada yake da iko ya aiki da wannan gabar ta biyu. Ita kanta hukuma ba ta kuma da hurumi ta aiki da wannan gabar ta biyu da harshe. Malamai ne suke da wannan ikon, wanda za su ce Allah ya ce, annabi ya hana. Shi yasa annabi ya ce balligu anni walau aya, ka taya ni isar da saƙon Ubangiji na ko da aya ɗaya ne. Domin idan aka ji hukuma ta fito tana Allah wadai, tana hanawa da harshe, to wannan hukumar sokuwar hukuma ce, ba ma ta fahimci aikinta ba. Wannan aikin malamai ne, Allah wadai, ta ja aya, ta ja aya, ta ja hadisi. Ita hukuma tana da ƙarfin bankarawa da kamawa da karyawa. Allah wadai ba na hukuma ba ne, na malamai ne. Aikin harshe na malamai ne. Hukuma ita kamata ya ta aiki da ƙarfin ƙwanji, ba wai Allah wadai ba. Wannan kenan. Sai hadisi ya ce fa illan yastati fa bi qalbihi dhalika adhaful iman, ko fa dhalika adhaful iman, au kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Wato in duka baka da iko, kai ba hukuma ba ne, kai ba malami ba ne ba, to ka ƙi abin a zuciyarka. Kai me? Ka ƙi abin a zuciyarka. Wannan yake nuna cewa shi kuma wannan gabar aiki ce ta gama gari, awam, gama garin mutane wanda ba hukuma ba malamai ba. Su kuma gudunmawar da za su bai musulunci shine su ƙi abin a zuciyarsu, ya zama ba sa tafawa mai yi, ba sa jinjina mar, ba sa ba ƙarfin gwiwa a kwamen, ba sa ɗaga hannu, ba sa yi makabara, nuna mar in ya kalle su ba dan ya burge su yake yi ba, sai su ɓata rai suna cewa bai burge ba, su ƙi abin a zuciyarsu. Wannan aiki na gama gari. Wannan shi kuma malamai ba za su yi wannan gaba ta uku ba. Su kuma malamai ba daidai ba ne, suna ji suna gani ana yi, su shiru da bakinsu, su shiru da bakinsu, sai dai kawai su ƙi a zuciyarsu. Wannan aikin gama gari ne, ba aikin malamai ba ne. Malamai sun san wannan, ya kamata kuma su ɗabbaka wannan a aikace. Don haka kowa ya aikinsa. Wa'annan yaran ba su ƙarfin hukuma ba, hukuma ta iya kama su ta bankara su. Waɗannan yaran abin da suke yi ba bindiga ce a hannunsa ba, malamai za su iya inkarin abin. Waɗannan yaran ba su tilastawa gama gari ba, gama gari za su iya musu bad comment, bad comment. Ka yi comment section ɗinsu, ka tsine musu, kai Allah wadai da abin da suke yi. Domin annabi dama cewa in an ga irin sa tsine musu, dama tsinannu ne. Il anuhunna fa innahunna mal'unat. In kun ga irin su ku tsine musu, dama tsinannu ne. In ka kai haka za ka rage musu ƙarfin gwiwa. Wannan shine kiran da muke yi, kowa ya aikin sa yanda ya dace. Idan ba haka ba, in kowa ya yi biris, masifar da waɗannan yaran suke jawowa, fishin Allah in ya tashi saukar da bala'in ba iyakansa zai sauka ba, har kai da kai shiru. Yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba iya azzaliman ciki masu laifin za ta shafa ba, duka irin laifukan da ake yi ɗin nan. Kar ka ce ba ruwanka, azabar in ta tashi sauka har kai za ta shafa. Yanzu misali, ai wani laifi ake wa Allah sai a ƙirin ruwan sama a yi fari, amfanin gona ya bushe ko? Amma ka san idan aka zo za a yi wannan farin, har gonar limamin garinku abin sai ya shafe ta. Shi ba za a yi mar ruwansa shi kaɗai ba. Kowa ya ji tsoron Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.